Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Cikin tsananin mamaki, Sahib ya shafi kuncinsa, a lokaci guda kuma hawaye ya zubo masa. Ya ƙura wa mahaifinsa idanu saboda wannan ne karo na farko da ya taɓa ɗaga hannu ya mare shi. Amma tsakaninsu ko baƙar magana bai taɓa faɗa masa ba. Nan take Abu Sahib ya dubi shugaban dakarun, Sarki Masruf, ya ce, "Ka yi haƙuri, zuciya ke ɗibarsa." Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da magana. "Za mu ba ku dabbobin da kuke buƙata, amma ka gaya wa Sarki Masruf cewar buƙatar ku ba za ta biya ba ta hanyar amfani da dabbobin ma'abota addinin Musulunci." Kuragon faɗin hakan sai Abu Sahib ya sa aka kwanto raguna uku, shanu uku, raƙuma uku, aka bai wa dakarun, suka juya suka kama hanyar komawa cikin birnin da gaggawa. Bayan tafiyarsu sai Abu Sahib ya miƙa wa Sahib hannu ya kama, ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi ce, "Kai haƙuri ya kai ɗana. Inda ban mare ka ba bisa kuskuren da ka aikata ba, da tuni sun kashe ka a gaban idanuna. Ka sani cewar kai ne kaɗai a gare ni da mahaifiyarka, don haka ba ma son rabuwa da kai. Kuma ina son ka sani har yanzu kana da sauran lokaci kafin ka zama jarumi mai ƙarfin damtse da zai iya jayayya da dakaru. Idan kai haƙuri, sannu ba ta hana zuwa, wata rana kai za ka zama mujaddadi. Ku tashi mu kimtsa mu bar wajen nan domin abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne." Kurji haka sai kowa ya tashi aka hau kimtsawa, nan da nan kuwa aka gama aka kama hanya domin ci gaba da tafiya zuwa birni na gaba inda za a gudanar da harkokin fatauci. Al'amarin Sarki Masruf kuwa, ana kai masa waɗannan dabbobin sai ya shiri ya tafi zuwa ɗakin bauta. Aka yanka dabbobin aka bayar da jininsu ga aljani Burata kamar yadda aka saba. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ji aljani Burata ya kurara uban ihu. Al'amarin da ya janyo ɗakin bautar ya kama rugurgujewa kenan. Mutane da ke ciki suka ɗimoce suka rinka zubewa ƙasa sumammu. Cikin firgita Sarki Masruf ya zube gaban gunki Burata yana tuba. Nan take gunki Burata ya buɗe baki ya ce, "Maza ku tura dakaru su je su kashe waɗannan baƙin fataken domin jinin dabbobinsu bai magance mini ƙishirwa ba face ƙaruwa. Kuma ka sani cewa lallai sai an yi asarar dubban rayuka a cikin ƙasarka saboda fushina. Don haka ka hanzarta samo min jinin da na saba sha, kuma kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa." Kurji wannan batu sai Sarki Masruf ya sake ɗimaucewa ya miƙe tsaye zumbur yana mai ƙwalawa sarkin yaƙinsa kira ya fice da gudu. Aikuwa ba a ɗauki wani lokaci ba sai Barde Marcus ya gabato gaban Sarki Masruf da gaggawa. Yana zuwa ya zube a gabansa yana mai yin gaisuwa. "Maza a bi sahun waɗannan fataken a dawo da su." Tun kafin sarki ya gama rufe bakinsa, Barde Marcus ya miƙe cikin gaggawa tare da jama'arsa, suka hau dawakai suka zabure su cikin gaggawa da zummar isa wajen da Abu Sahib suke. Amma suna zuwa sai tarar tuni sun bar wajen. Nan suka nausa suka bi bayansu, amma sam ba su ga alamunsu ba. Haka suka ci gaba da neman su a cikin dajin har suka gaji suka koma gida suka sanar da sarki abin da ke faruwa. A washe garin ranar duk wasu yara da ba su wuce shekaru 5 ba suka riƙa kamuwa da wata cuta ta ƙuraje suna fito musu a jiki. Nan da nan sai zazzaɓi ya rufe yaro, kafin wani lokaci yaro ya mutu. Kafin wasu awanni yara masu tarin yawa suka halaka. Nan fa jama'a suka bazamo zuwa wajen Sarki Masruf suka zube ƙasa suna faɗa masa wannan annobar da ta same su. Suna cikin faɗa masa wannan bala'in da yake faruwa sai ga matarsa ta shigo fada cikin tsananin ruɗani ɗauke da ‘yarta Gimbiya Zuhaira. Ita ma wannan annobar ta ƙuraje ta feso mata a jiki. Tana zuwa gaban Sarki Masruf ta ajiye ta tana kuka. Kwada Sarki Masruf ya ƙyalla ido ya ga yadda ‘yarsa ƙwaya ɗaya tilo ta kamu da wannan cutar. Duk ta sandare sai idanunta ne kawai suke juyawa tana numfasawa sama-sama. Aikwa bai san lokacin da ya zabura ya sauko daga kan karagarsa ba. Ya saka hannu cikin tsananin tashin hankali ya ɗauki Gimbiya Zuhaira ya nufi wajen abin bautarsu gunki Burata.
Yana zuwa ya ajiye ta a gabansa ya faɗi yana mai neman yafiya da neman ɗauki. Ai na faɗa muku ya zama dole ku nemo waɗannan mutanen a kashe su, idan ba haka ba zan yi ta saukar muku da annoba kala-kala. Kai mana rai ya abin bauta, Sarki Masruf ya ce masa kafin ya ci gaba da magana. Shekara da shekaru muna bauta maka, muna biya maka buƙatarka da bin duk wani sharaɗi naka, don haka muna neman yafiyarka. Gunki Burata ya ƙyalƙyale da dariya. Zan yafe muku amma bisa sharaɗin lallai duk tsayin zamani za ka ci gaba da neman waɗannan maƙiyan nawa, ka kamo su kuma ka hallaka su. Na yarda na kuma yi maka alƙawarin zan aiwatar da duk abin da ka umarci ni. Gunki Burata ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya wacce ta fi ta farko, sannan ya ce musu, ku koma gida, wannan cutar za ta yaye. Ko da haka sai Sarki Masruf ya ɗauki ‘yarsa Gimbiya Zuwaira ya nufi gida da ita. Sannan ya yi wa sauran jama'ar su ma umarnin su koma gida, za su samu yayewar cutar. Tun daga wannan lokaci Sarki Masruf ya tsani duk wani ma'abocin addinin Musulunci, kuma ya baza 'yan leƙen asiri da nufin su nemo masa bayani game da wajen da zai samu Abu Sahib, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. A lokacin da sulusi na dare ya shiga, Gimbiya Zuwaira tana kwance a kan makeken gadonta na alfarma tana tsakiya da barci. Kawai sai ta yi mafarki da wata yarinya karama kyakkyawar gaske. Sarki Masruf ya kawo ta tana zaune gaban dokinsa. Bayan ya kawo ta sai ya ce a kula da duk wasu bukatu na yarinyar, kama daga cinta da kuma suturarta. Haka kuma ya mayar da yarinyar kamar 'yarsa. Duk wani iko da Gimbiya Zuwaira take da shi a gidan, ita ma haka take da wannan ikon. Haka shekaru suka ci gaba da tafiya. Bayan wasu lokuta sai aka waye gari Sarki Masruf ya faɗi ya mutu. Kawai abin mamaki sai ganin yarinyar aka yi ta fito daga cikin gidan sarautar sanye da abayar sarauta da kuma sandar mulki. Hakanan kuma ta ɗora hular sarauta, tana zuwa sai ta ɗane kan karagar mulki. Faruwar hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Gimbiya Zuhaira yi ba. Tana ji tana gani ta kasa wani kataɓus ba tare da yunƙurin ƙwato mulkinta ba daga hannun yarinyar. Tana zuwa daidai nan sai ta farka daga barci cikin tsananin firgita da ɗimauta, tana mai faɗin cikin ƙaraji da tsawa, tana mai faɗin, wallahi ƙarya kike, babu wacce ta isa ta zama sarauniya bayan ni. Nan take kuyanginta suka shigo cikin ɗakin da gudu suna tambayar ta lafiya. Kafin ta ba su amsa har dakaru sun cika ɗakinta zare da makamai a hannunsu suna faman mazurai da rarraba idanu domin ganin wanda ya kawo mata ɗauki. A lokacin shi ma Sarki Masruf ya shigo cikin ɗakin cikin sauri yana tambayar ta lafiya. Ganin yadda ɗakin ta ya cika da jama'a ya sa Gimbiya Zuwaira ta soma saukar da numfashi cikin nutsuwa tana ƙoƙarin gayyato nutsuwa cikin zuciyarta. Bayan wani lokaci ta kori duk fargabar da take ciki. Ba za ka fahimci komai ba sai idan ita ta faɗa maka. Ganin haka Sarki Masruf ya ce kowa ya fita daga cikin ɗakin ya ba su waje. Nan take kowa ya fice, ya zamo daga shi sai ‘yarsa Gimbiya Zuhaira. Cikin natsuwa ya ƙarasa wajen da take, ya samu waje ya zauna a kusa da ita a kan gado. Hankali ya kai hannunsa ya kamo nata yana nuna alamun rarrashinta, sannan ya ce mata, ‘ya'yata, shi menene ya firgita ki haka cikin wannan daren? Gimbiya Zuhaira ta numfasa ta ce masa, ya kai abbana, kai sani cewa duk lokacin da ne mafarkin abu ya faru da ni, to dole ne sai abin ya faru da ni a gaske. Don haka a cikin barcina na yi mafarki da wata yarinya da ka kawo ta gidan nan da hannunka kuma ka raine ta da abinci da ruwan sha da sutura ta gidan nan har ta girma. Bayan ta girma har zuwa lokacin da kai kuma ajali ya riske ka, to a lokacin ta fito daga cikin gidan sarauta ɗauke da kayan mulki kuma ta yi kan karagar mulkinka. Kurjin haka sai hankalin Sarki Masruf ya yi matuƙar dugunzuma, ya yi shiru kawai yana duban ‘yarsa domin yana da masaniyar duk abin da take faɗa gaskiya ne, domin duk lokacin da ta yi mafarki da wani abu a cikin barcinta to lallai sai abin nan ya faru da ita a gaske. Idan haka ne kuwa wannan lamarin dole ne ya ɗaga wa ‘yarsa Gimbiya Zuhaira hankali. Amma kuma sai ya daure ya ce mata cikin kwantar da murya, duk abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ina so ki kwantar da hankalinki. Zuwa gobe zan aika Boka Kanzul ya zo domin ya yi min bincike akan wannan al'amari. Kuma da kaina zan yi hawa zuwa wajen babban gunkin da muke bautawa duk ƙarshen shekara. Zan je neman ɗaukinsa akan wannan al'amari. Tabbas ko da zan rasa raina sai na tabbatar da ke akan karagar mulkina tun kafin mutuwata.
Wannan karon sai na tabbatar miki da cewar mafarkinki ba zai taɓa zama gaskiya ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.